Mali, mune miki fatan alkhairi. September le 17, ranar Laraba, an hango motocin yaƙi suna shigowa ƙasar Mali. An so shi ne domin ƙarfafa tsaro. Mune muku fatan alkhairi, muna kira kuma ga ministan mu na tsaro na Nijar. Dan Allah ku diba abin da Mali take sayawa. Wata bai sai ga sun so jirage, sun so motoci, san abin nan, amma Nijar wallahi ba ganin komi. Kuma abin nan kukan ku kuna hodi, kuna da uranium, kuna da zinariya, mai kun gani ku kuke kai mata ma malam. Kuna da shi, Baba Tanja ya kare muku komi. Ya kamata a diba 'yan Nijar. Ana yi amma a ɗan ƙare da Allah. Kuma a ji a riƙa ɗan bibiyar kuɗin da aka kai Mali, maryoyi aka dambare a can da niyan ƙarfafa banki na IOS. Domin abubuwan mu ko da yaushe muke da komi, amma muna dai muku fatan alkhairi. Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya. Ubangiji Allah ya ba ku ikon wanzar da zaman lafiya a ƙasar, ya kuma sa ku diba talakoki yadda suke yin ku, kuma ku yi su, ku buɗe musu ayyuka a ƙasashen su, ba sai sun tai ƙasashen wa'insu ba ana wulaƙanta su. Fatan alkhairi zuwa ga shugabannin baki ɗaya.
Wai Ali Suwaga, ka daina magana akan Dangote saboda shi ba ɗan siyasa ba ne, shi ɗan kasuwa ne. Abin da mutane suka dinga gaya min kenan, kuma ai gaskiya ya gaya gwamnatin Najeriya. Wallahi al'azim ban so in shiga kadiyar Dangote da wannan bawan Allah da aka sauke ba. Saboda haka idan ma wata hanyar za a bi, zan iya cewa na fi son Dangote akan shi wancan bawan Allah dan ban san sa ba. Amma akwai abin da idan mutum ya fito yi magana, kai kuma a matsayinka na mai hankali sai ka duba. Wallahi Dangote da a ce ya taɓa magana akan arewacin Najeriya, akan abin da yake faruwa a yaƙin Najeriya, kamar yadda muka ga ya fito da complete ɗinsa da ƙarfinsa, ya fito yana maganganu akan wannan bawan Allah da ya badakala ta kuɗin. Wallahi da ya taɓa yi akan 'yan arewa, akan ma ci gaba, akan ci gaban arewa, akan abubuwan da Tinubu yake wa arewa, bar ma maganar wai tsaro da kashe danginsa Hausawa da 'yan uwansa musulmai da ake yi, bar maganar wannan, maganar irin abubuwan da yake ɗaukewa daga arewacin Najeriya ko daga Abuja yana kaiwa Lagos. Da a ce Dangote ya taɓa magana akan wannan, wallahi ba zan tanka masa a wannan abun ba. Ba zan tanka masa ba, ba ruwana da shi, sai dai ma masa addu'a saboda na san koya ne yana kishin arewa. Amma fa Dangote ban taɓa ganin shi ya tada jijiyar wuya akan arewa ba, ban taɓa ganin shi ya tada jijiyar waya akan ci gaban arewa ba, ban taɓa ganin shi ya tada jijiyar wuya akan danginsa da ƴan uwansa waɗanda ake kashewa, wanda aka hana su zaman lafiya, wanda ba harkar ba ma bar ma magana, ai shi ɗan kasuwa ne. Shi ya kamata ya yi magana akan ci gaban arewa. Saboda mi? Saboda shi ba ma shi ya zo ya yi kamfaninnika ba, wasu ma su shigo su yi kamfaninnika a arewa domin ci gaban arewa. Ban taɓa gani ya yi magana ba, sai yanzu kawai saboda wata ta haɗo su, saboda wani yana so ya masa kishiya, saboda wani yana kan mulkin yana so ya ɗan shafi tattalin arzikinsa, ya tashi ya tada jijiyar wuya akan cewa yayi badakala kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya je ya jawo a sauke wannan abun, kuma ku ce wai mu ja baki mu yi shiru. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai wallahi da ya taɓa magana a duk abin da yake faruwa a arewa, ya taɓa magana ya ce bai ji daɗi ba a matsayinsa na mai kuɗi. Ai muna ganin su Olomos, muna ganin mawaƙan kudu wanda duk suna fitowa suna magana akan ci gaban Najeriya, akan ci gaban abubuwa. Muna gani wanda gashi dai mawaƙa ne, ba su kai shi daraja ba, ba su kai shi kima ba, muna gani. Amma za ga sun fito suna barranta, suna cewa abin da gwamnatin Najeriya take yi kaza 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 kaza. Shi fa bai taɓa yi ba. Shine sai yanzu dan ya fito wata ta haɗo su harkar kasuwancinsa, yana so ya masa kishiya, ko kuma ya gan shi yana ci gaba ko yana wani abubuwa. Malam, harkar Najeriya wallahi in dai aka ce ma kai a mulkin Najeriya duk wanda aka ba kujera to ɓarawo ne. Bana goyon bayan wancan, kuma bana goyon bayan Dangote, amma idan magana ta gaskiya ta zo, ko akan waye ne, za mu tsaya mu tsage ta. Ba wai ina farin ciki, ba wai ina goyon bayansa ba ne dan an kai shi kujerar dan yayi satar kuɗi, dan yayi wani abu. Yau da a ce Tinubu danginsa ko dan uwansa ya ɗauka ya sa a wannan kujerar, wallahi Dangote bai isa ya ce ƙala ba. Yau a ce dan Tinubu ko ɗansa ya saka, ko kuma wani, ko wani jikansa, ko kuma wani ɗan uwansa ya ɗauka ya sa a wannan kujerar da shi Aliko Dangoten yake ta jijiyar wuya, wallahi Dangote bai isa ya ce ƙala ba. Saboda ya san ko ya ce ma ba za ma a kalle shi ba, ba za ma a saurare shi ba. Amma da yake ɗan arewa ne, ya mu ya mu ne, ya mu ya mu ne, yana yin magana da yake su dama abin da suke nema shikenan an sauke shi, kuma an je an ɗaura wani bai rabe ko kuma inyamuri. Kuma wallahi Dangote bai isa yi magana ba, duk badakalar da wannan inyamurin zai yi. Amma na fito na yi magana, ku fito kuna ta ca, kuna ta cewa kaza kaza kaza. Ina gaya muku cewa shi maradan kanshi ne yake karewa, ba maradan ku ba ne. In har maradan ku ne, ai akwai abubuwa da yawa ya faɗi, ya yi abubuwa da yawa an yi a arewacin Najeriya, ya fito yayi magana? Bai fito yayi magana ba. Sannan shi a cire subsidy ma da shi Tinubun yayi, wallahi da sa hannun Dangote.
Subsidy na mai da aka cire, wallahi da sa hannun Dangote a ciki. Sannan kuma a cikin arzikin Dangote da muke gadara da shi yana da shi, dan Allah, a cikin da mu ɗin da su ɗin, su waye suka fi jin daɗin arzikin? Su waye suka fi jin daɗin arzikin? Duk da nasa ne, amma ai su waye suka fi jin daɗin arzikin? Kaga su ne. Saboda haka shi yana yi ne. Kuma sannan a cikin kamfaninnikansa, ka taɓa ganin yayi wani shahararren kamfani wanda zai dinga alfahari da shi har duniya ta yi alfahari da shi a arewacin Najeriya? Bai ma mai da hankalinsa akan arewacin Najeriya ta ginu domin ma ya gina wani katafaren kamfani wanda na duniya za ta yi alfahari da shi ba. Bai ma yi maganar ta gyaru din ba, amma ya je yana maganar Lagos ko kuma kudancin Najeriya. Kaga already shi ya barranta kanshi ma da arewacin Najeriya kenan. Amma kuma ku fito ku ce wai mu yi shiru, kar mu yi magana, kar mu yi magana. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai ita ai gaskiya ɗaya ce, ko akan maƙiyi da maƙiyi ne, to zaka tsaya ka duba wani maƙiyi ne fi gaskiya a ciki ka bashi gaskiya, ko akan maƙiyinka da maƙiyinka ne. Barantana shi ɗan siyasan da aka ɗaura ba, ko da ma an karɓo kuɗin, kai ɗan Najeriya kuɗin zai maka amfani ne? A je a ce an sauke shi ɗin, kuɗin da ya sata ɗin miliyan 5 ko biliyan kaza an karɓo ɗin. Yau idan an karɓo, kai ɗan arewacin Najeriya a matsayinka na talaka, me za a ɗauka a baka? Wani aiki za a maka wanda zaka tabbatar da cewa ai an karɓo kuɗin nan, gashi ana mana aiki? Kai da kana nan solo biyo, ba yau ba ka da cin yau, ba ka da na gobe, kullun a cikin masifa, kullun kana tunanin cewa za a kashe ka, za a sace ka, nan ba lafiya, ina za ka je neman kuɗi, ina za ka je kwadago, ka zo kana wani tatta da jijiyar wuya, ai Dangote ya yi ƙoƙari ko banza ya maida talaka kaza, ya kaza, ya kaza. Kala kusan irin magana da za ku dinga faɗa.
Ƙasashen Larabawa suna saka hannun jari maƙudan kuɗaɗe a cikin Hollywood. Wato American movies kenan ko? Ya. Suna saka kuɗaɗe ne domin su bunƙasa masana'antar saboda ta samu kuɗi da wasu abubuwa. Yanzu movie American films da muke kallo, ba American films muna kallon su zallan nishaɗi ba ne fa, yallaɓai. American films yanzu suna film ne a matakin mika sako, ilimantarwa da kuma yaɗa al'adunsu. Wannan abu uku akan shi American films suke films yanzu, da kuma sana'a. Hudu. While mu a Najeriya muna film ne domin a ci abinci. Wannan shine abin da yasa ni nake kalubalanta ko kuma nake ganin laifin 'yan Hausa film da ku ake campaign a yi siyasa idan zaɓe ya zo. Like, me yasa ba za ku iya convincing 'yan siyasa nan su saka muku hannun jari a cikin masana'antar Kannywood ba? Ya zama kuna fim domin yaɗa al'adar Malam Bahaushe, domin miƙa saƙonni, ku nuna wa duniya cewa ga yanayin al'adunku, ga yanda musulunci take, ga yanda kiristoci suke, kuma ga yanda idan aka yi za a zauna lafiya. Through films duka za ku miƙa wannan sakonnin. Za ku iya bayyana mu duniya cewa musulunci ba 'yan ta'adda ba ne, amma ga dalilan da yasa ake nuna musulunci kaza, ga dalilan da yasa wasu kiristoci suke kallon musulunci kaza, ga dalilan da yasa kiristoci ga yanda suke, ga dalilan da yasa mu musulmai muke kallon su kaza, ga dalilan ɗabi'an Bayarbe, ga dalilan ɗabi'an, ga abin da yasa Bahaushe da Bayarbe da Inyamuri ba su samu fahimtar juna a Najeriya ba. Duk waɗannan storyline ne da ya kamata duniya su sani. A saka fim a standard, international standard, ku yaɗa wannan abu. Amma na kasa gane me yasa har yanzu kun tsaya a rawan nanaye, kun tsaya a zallan comedy, of which comedy kuna ƙoƙari. Ni kuma na fi ma ganin ƙoƙarin ku a comedy sama da wai inda ku yi film mai ma'ana. Film mai ma'anan ku baya ba da hankali kwata kwata Hausa film. Kuma ba kuma ba ne, kuɗi ne da ba a zuba maƙudan kuɗi a masana'antar nan ba. In kuka saka kuɗi, hakan yana nufin akwai professionals waɗanda sun iya film, amma standard ɗinsu ya fi standard ɗin Hausa film ɗinku, wanda in an saka kuɗi za su zo su yi film. Za a kalle shi a fiskan sana'a, ba fiskan yaɗa rashin ji wurin wanda idan ta gagari iyayenta sai ta zo ta shiga fim ba. Abin zai zama ya girma haka. Amma na kasa gane ta ina ne. Kuma ku, kai, subhanallah, ku forming ma wani organization da za ku convincing yan kasuwa da wasu abubuwa zo saka kuɗin ku, ba ku iya ba. Kullum kawai kun tsaya sai dai ku zagi wannan, ku munafarce junan ku, wannan ya fito ya ce ya zagi masana'antar, wannan ma ya fito ya ce masana'antar zagi masana'antar, ya ce munafukai. Kun kasa haɗa kanku, shiriritan banza, shiriritan hofi. Abin ya ɗaure min kai. Kun ga yadda ake inganta fina-finai, har kuɗin jari wasu ƙasashe suke zuwa saka a cikin fim na Hollywood. Kowa da tunaninsa, shi yasa a rayuwar nan ko tunaninka shi yake ajiye ka matsayin da kake. Saboda ko Allah zai taimake ka ma, Allah zai so ka kai wani mataki. Ai Allah bare zai baka miliyan 10, ya baka miliyan 100 bayan tunaninka na miliyan 5 ba ne. Saboda in tunaninka na miliyan 5 ne aka baka miliyan 100, rudar da kai za ta yi ta hana ka bacci, ta sa ma ciwo ma ka mutu. Shine gaskiyar magana ta. Shi yasa kai, Allah ya sa mu dace.